Shugaba Tinubu ya sauya sunan Jami'ar Kiwon Lafiya ta Tarayya da ke Azare a jihar Bauchi zuwa sunan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labarai daga wannan tasha ta Hausa News Today. Shugaba Tinubu ya ziyarci jihohin Borno, Bauchi da Legas domin ƙaddamar da wasu ayyuka da kuma ta'aziyyar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shugaban ya yi tafiya ne a cikin jirgin Boeing 737 mai shekaru 20, wanda a baya aka sanya shi a kasuwa domin sayarwa. A wani labarin kuwa, Shugaba Tinubu ya sanya wa Jami'ar Kimiyyar Kiwon Lafiya ta Tarayya da ke Azare a jihar Bauchi sunan marigayi malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai wa iyalan fitaccen malamin addinin Musulunci a Bauchin. Wasu ɗalibai biyu sun rasu sakamakon hatsarin kwale-kwale da ya rutsa da su a yankin Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Jam'iyyar ADC ta ce sauyin sheka da gwamnoni da sauran 'yan siyasar ke yi zuwa jam'iyyar APC ba zai iya tabbatar da sake cin zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa 2027 ba. Shugaban jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa, Shehu Yohana, ya bayyana haka a yayin zantawarsa da manema labarai. Takaitattun labaran kenan, kar ku manta ku yi liking, ku yi following, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.